Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga kanun labarai.
To Murtala, hukumar Amurka mai bibiyar al'amuran yanar gizo CISA ta faɗa jiya Litinin cewa babu alamun cewa matsalar kutsen da aka bada labarin sashen baitulmalin Amurka ya fuskanta ya shafi sauran hukumomin gwamnati. Amurka ta sassauta wasu takunkuman da ta kakaba wa gwamnatin Siriya na riƙon ƙwarya. Sannan wani mummunan harin bindiga a yankin yammacin kogin Jordan ya kashe akalla Yahudawa uku a jiya Litinin.
A cikin shirin bayan labaran duniya za ku ji cewa a Najeriya fashewar wani abu mai kama da bam ya halaka akalla mutum ɗaya tare da raunata wasu mutane huɗu a yankin Buhari na babban birnin tarayya Abuja.
Wani bawan Allah ne yake ajiye da irin wayannan makaman masu fashewa. To yana ajiye da su, sai bom ɗin ta tashi a hannu a wajen da yake ajiye da shi ba tare da shi kan shi ya san za ta tashi ba.
A ƙasar Ghana kuma yau ne ake rantsar da zababben shugaban ƙasar John Dramani Mahama. Za mu kawo muku rahoto kan shirye-shiryen bikin. Haka kuma za mu kawo muku shirin Tsaka Mai Wuya tare da Aliyu Mustapha Sakkwato. Amma kafin duka waɗannan, sai a gyara zama domin jin labaran duniya tukunna.
Jama'a masu sauraro, Assalamu alaikum, ga labaran duniya. Hukumar Amurka mai sa ido akan al'amuran yanar gizo CISA ta faɗa jiya Litinin cewa babu alamun cewa matsalar kutsen da aka bada labarin cewa sashen baitulmalin Amurka ya fuskanta ya shafi sauran hukumomin gwamnati. A ƙarshen watan jiya, hukumar baitulmalin Amurka ta ba da rahoton cewa 'yan China masu kutse sun samu damar shiga wasu na'urorin kwamfutan Amurka da ba a tantance adadinsu ba bayan wani kutse a kamfanin Beyond Trust wanda yake kula da tsaron yanar gizo. Kamfanin na Beyond Trust ya faɗa a makon jiya cewa abokan hulɗarsa kalilan ne lamarin ya shafa ba tare da ya yi ƙarin bayani ba. 'Yan Republican a majalisar dokoki sun buƙaci a gabatar da bayanai a game da matsalar na baya-bayan nan a jerin kutsen da ake zargin Beijing da aikatawa. Amurka ta faɗa a ranar Litinin cewa ta sassauta wasu takunkuman da ta ƙaƙaba wa gwamnatin Siriya na riƙon ƙwarya bayan da 'yan ƙungiyar tawayen Islama suka hamɓarar da gwamnatin shugaban Siriya Bashar al-Assad. Hukumar baitulmalin Amurka ta ba da lasisi na wata 6 wanda zai ba da dama ta iya aiwatar da wasu ayyuka da gwamnatin Siriya, wanda ya hada da sayar mata da makamashi da wasu ayyuka masu mahimmanci. Wannan matakin ba yana nufin an janye takunkuman da aka kakaba wa ƙasar da yaƙi ya ɗaiɗaita na tsawon shekaru 10 ba ne. Sai dai kuma wannan wata manuniya ce ga ƙarancin tallafin da Amurka take baiwa sabuwar gwamnatin riƙon ƙwaryar ƙasar. Babban hafsan sojin Isra'ila ya kai ziyara inda aka kai wani mummunan harin bindiga akan wata motar safa da ke ɗauke da Yahudawa a yankin yammacin kogin Jordan a jiya Litinin. Sannan ya sha alwashin gano waɗanda suka kai harin. Harin ya auku a garin Falasɗinawa na Alfunduk ne, ɗaya daga cikin manyan titunan da ke tsallaken yankin gabas maso yammacin yankin. Laftanar Janar Herzi Halevi ya ce, ga 'yan ta'addan da suka kai wannan harin, dubunsu ya kusan cika, za mu gano ko su wane ne suka yi wannan aika-aika kuma za mu cin masu. Za mu yi maza mu wuce wannan garin da ke kan wannan hanyar, sannan za mu inganta tsaro a kan hanyar. Ƙungiyar agajin Isra'ila ta Magen David Adom ta ce mata biyu da suka zarta shekaru 60 da wani mutum da shekarun shi suka zarta 40 ne aka kashe a harin. Tashin hankali ya karu a yankin tun bayan harin bazatar Hamas na ranar 7 ga watan Oktoban 2023 wanda ya rura rikicin da ake ci gaba da gwabzawa a Gaza. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
To nan ba da jimawa ba Aisha za ta sake shigowa da labaran duniya kashi na biyu. Amma kafin nan bari mu leƙa ɓangaren rahotanni. A Najeriya fashewar wani abu mai kama da bam ya yi sanadiyar mutuwar aƙalla mutum ɗaya tare da jikkata wasu mutane biyar, akasari yara 'yan makarantar allo, a yankin karamar hukumar Buhari ta babban birnin tarayya Abuja. Shaidun gani da ido sun ce fashewar ta tashi ne a gidan wani mutum da ake zargin yana ajiye da kayayyakin na fashewa.
Yayin da shugaban karamar hukumar mulkin ya tabbatar da kama mutumin domin bincike da ɗaukar mataki. Wakilin mu Abuja, Hassan Maina Kaina, ya jiyo ta bakin mazauna garin, kuma ga rahoton da ya aiko mana.
Wani bawan Allah ne yake ajiye da irin wayannan makaman masu fashewa. To yana ajiye da su sai bom ɗin ta tashi a wajen da yake ajiye da shi ba tare da shi kanshi ya san za ta tashi ba. Yana ajiye da shi ne wannan bom ɗin ta tashi sai ta shafi wayanda suke kusa da shi.
Rahotannin da muka samu, kamar an ce akwai wasu 'yan makaranta da suka samu raunuka, wasu ma sun rasa rayukansu. Me gaskiyar wannan magana?
Eh to, gaskiyar magana dai akwai wayanda suka samu raunuka, sannan kuma mutane biyu a sun rasa rayukansu cikin wannan hatsari da ya
To shi wannan mutumin shi ba hukuma ba komai ba, kuma yana ɗauke da bom. Me ya haɗa shi da bom?
Ba san me ya haɗa shi da wannan kayan ba sai da abin ya faru gaskiya muka sani. Dan mu ma ba mu san cewa yana da wannan kayan ba. Ka san wani zai iya yana ajiye da wannan kayan ba za ka sani ba sai abu ya faru tukuna sannan mu.
Amma ba a zargin cewar ko ɗan ta'adda ne?
Eh to, gaskiya babu dai wannan zargi a kan shi saboda mutanen gari dai ana mu'amala da shi lafiya lafiya, bai taɓa nuna cewa shi ba a kuma taɓa ganin alamun cewa shi ɗan ta'adda ba ne ko abin nan ba. A san to me dalilin ajiye wannan kaya da ya bar.
Kamar me mahukunta a wannan yankin suke cewa dangane da wannan abin da ya faru?
Eh to, hukunta dai an zo dai an bincika akan abin da ya faru, sannan kuma suka yi aiki a kai, an zo an tafi da wasu za a je a bincike akan abin. To ba mu ji asalin yadda binciken ya auka ba.
Kamar yanzu wane yanayi ake ciki a wannan yankin?
Kwashi waɗanda dai suka samu matsaloli an tafi da su asibitoci domin a samu lafiyan.
Duk ƙoƙarin da na yi don jin ta bakin rundunar 'yan sandan birnin Abuja ya ci tura, kuma rubutaccen sako da na aikewa kakakin 'yan sandan birnin SP Josephine Adeh ta ki cewa uffan akan wannan tashin bam. Dr. Kabiru Adamu da ke zama shugaban kamfanin tsaro na Beacon Intel, a baya kamfaninsa ya fi da wani rahoto da ke nuna yadda tsaro ke ƙara taɓarɓarewa a yankin babban birnin tarayyar Najeriya.
Duk da yake ya yi wuri a ce ga wanda yake da alhakin tayar da bam ɗin ne zai nuna wannan. To amma dan baya bayan nan akwai kungiyoyi da muka ga sun ko ƙarfafa ko sun tayar da amfani da wayannan bama, cikin su har da ƙungiyar Lakurawa, sai kuma ƙungiyar Jama'atul Ahli Sunna wal Jihad, dukan su kusan sun fara amfani da bama-bamai. Kuma gaskiya akwai fasaha hada bama-baman a yanan gizo. To abu ɗaya dai wanda kusan wajibi ne ga hukuma shine ta tashi tsaye.
Dr. Kabiru Adamu, Hassan Maina Kaina, Muryar Amurka daga Abuja, Nigeria.
A gaida Hassan Maina Kaina. To, sashen Hausa ne na Muryar Amurka kai tsaye kuke tare da shi daga nan Washington DC. Yanzu kuma ga Aisha ta dawo da karashin labaran duniya.
Hukumar 'yan sandan Minneapolis ta amince da wata yarjejeniya da gwamnatin tarayya da za ta ba da damar yi wa tsarin horar da 'yan sanda da dokokin da suka ba su damar yin amfani da ƙarfin tsiya garan bawul bayan da aka kashe George Floyd. Yarjejeniyar za ta tabbatar tare da yin gyara a kan sauye-sauyen da hukumar 'yan sandan Minneapolis suka samar a tsarin aikin 'yan sanda tun bayan da Floyd, bakin fatar nan da wani ɗan sanda farar fata ya kashe a 2020. Kashe shi ya sa an gudanar da bincike a faɗin ƙasar a game da ƙuntata ma jama'a da wariyar launin fata da 'yan sanda suke yi. Ya ce za a buƙaci hukumar ta umurci jami'anta ta ɗabbakar darajar ran bil'adama a matsayin abu mafi mahimmanci a ɓangaren ayyukansu. Ma'aikatar shari'ar Amurka ta faɗa a jiya Litinin cewa ana tuhumar wasu kamfanonin Indiya guda biyu da laifin safarar sinadaran da ake amfani da su wajen sarrafa mummunar ƙwayar nan ta fentanyl cikin Amurka da Mexico. An shigar da karar Athos Chemicals da Ragsuta Chemicals da duk ofishoshinsu suke Gujarat da ake tuhumar su da laifin rarraba sinadaran da haɗa baki wajen rarraba su. Ragsuta da wani babban jami'in kamfanin, Bhavesh Lafiya mai shekaru 36, suna fuskantar tuhumar safara da sai da ƙwayar da ba a tantance ba a ƙasashe daban-daban. A ranar Asabar ne Lafiya ya shiga hannu a birnin New York, sannan aka ba da umarnin tsare shi kafin ya bayyana gaban kuliya bayan da mahukunta suka ce akwai yiwuwar ya silale, sannan ya kasance babban haɗari ga al'umma.
Ma'aikatar shari'a tana harin duk cibiyoyin da ke da alaƙa da safarar fentanyl da suka bazu a ƙasashe da nahiyoyin duniya, sannan daga ƙarshe bala'in yake karewa a Amurka, a cewar babban mai shari'an Amurka, Janar Merrick Garland, cikin wata sanarwa.
A gaida Aisha Mu'azu da ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a Washington DC. Yau ne ake rantsar da zababben shugaban ƙasar Ghana John Dramani Mahama, wanda zai karɓi mulki a wa'adi na biyu bayan shugaban ƙasar mai barin gado Nana Akufo Addo ya kammala wa'adin mulkinsa biyu na tsawon shekaru 8. Shugabannin ƙasashe da dama ne ake sa ran za su halarci bikin rantsarwar, ciki har da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu, kamar yadda wakilin mu Ridwan Abbas ya aiko mana rahoto kan shirye-shiryen bikin.
Shugaba ko kakakin tawagar da aka ɗora wa nauyin tsara wurin da za a yi bikin rantsarwar da sauran shirye-shirye, Honorable Ofosu Kwakye, ya ba da ƙarin haske game da shirin.
There was a meeting of the Joint Transition Team.
Mun yi taron haɗin gwiwa na auna aiki da aka yi a halin yanzu. Na tabbatar da cewar mun ci ƙarfin aikin da kimanin kashi 98. Shirin, kamar yadda kuka sani, zama ne na majalisar dokoki, amma saboda walawa aka fito da shi nan Independence Square. Don haka za yi amfani da duk ƙa'idodin majalisa. Za a samu halartar mashahuran mutane masu yawa, tarin shugabannin ƙasashen duniya. A haka za a tabbatar da tsaro da oda. Shugabannin ƙasashe 20 na har da shugaban Najeriya Tinubu aka tabbatar suna zuwa, tare da kuma mataimakan shugabannin ƙasashe biyar. Akwai wasu wakilan daga ƙungiyoyin duniya daban-daban da ke zuwa. Na yi dace da wadda ya tsara baki ɗayan zaman, wadda ya nuna cewar sun tsara zaman ne sashi-sashi da launin tutan ƙasar. A kawun majalisar dokoki kuma ya ce aiki dai ya kan kama, an ci ƙarfin aiki. Ga wani da ya kasa ɓoye jin daɗinsa.
A ɛma obi adu ha nom sɛ ɛyɛ sɛ odu Ghana because of flags ama ha nom nyinaa yɛ fɛ.
Kai, irin yadda aka gyara wurin nan sai ka ce ba Ghana ba, inda son samu ne wurin ya saura a haka. Abin da muke so kenan, dubi yadda tutocin nan sun ka haskaka wurin. Da don ni ne, ko yaushe a yi zaɓe, wani ya tafi wani ya zo don gyara. Honorable Ofosu Face da ya tabbatar da cewar an inganta sha'anin tsaro, ganin cewar baƙi shugabannin ƙasashe daban-daban na halartar taron. Ridwanullah Muktar Abbas, sashen Hausa na Muryar Amurka, Accra, Ghana.
A gaida Ridwan Abbas. Kada a manta, wannan shirin na zuwa muku ne daga nan Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5. Baya ga haka, a koda yaushe ake so za a iya ziyartar shafukanmu na intanet a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Tsaka mai wuya.
Koma bayan kasan Ghana yana saye kan shekara 8 kwata sakiya da ake yin nan. Ba wani kasa da ya bunkasa tattalin arzikinsu dai yadda ya kamata da take irin wannan tsakiya shekara 8 shekara 8.
Jama'a, barkanku da wannan lokaci, barkanku da zuwa ga sabon shirin Tsaka Mai Wuya na wannan Talata. Idan Allah ya sa muna raye, nan da kwanaki 22 kacal, wato a ran 7 ga watan Janairun sabon shekara ta tafe ta 2025, John Dramani Mahama na jam'iyyar NDC a ƙasar Ghana zai sake ɗaukar rantsuwa a matsayin sabon shugaban ƙasa na wannan ƙasa ɗin ta Ghana. Wannan ba ita ce rantsuwar shi ta farko da ya taɓa ɗauka a tarihinsa na siyasa ba. Ba ma ita ce ta biyu ba, kai ba ma ita ce ta uku ba. Wannan ne karo na huɗu da wannan bawan Allah zai zo ya ɗauki rantsuwar shugabancin ƙasar Ghana da mutanenta. John Dramani Mahama ya fara ɗaukar rantsuwar mulki ne a ran 7 ga watan Janairun shekarar 2009, lokacin da aka rantsar da shi a matsayin mataimakin shugaban ƙasa. Lokacin yana yin mataimakin ne ga tsohon shugaban Ghana John Atta Mills. To sannan da Allah ya yi ikonsa John Atta Mills ya rasu, aka sake rantsar da shi John Dramani Mahama A matsayin shugaban ƙasa domin ya cika sauran wa'adinsu. Wannan ta faru ne ran 24 ga watan Yuli na shekarar 2012. Rantsuwa ta uku da ya ɗauka ita ce wacce a cikin wannan shekarar ta 2012 lokacin da ya tsaya zaɓe kuma ya ci sake zama sabon shugaban ƙasa na Ghana. John Dramani Mahama ya abin tarihi domin shine shugaban Ghana na farko da duk wani mukami na siyasa babba da za ka yi tunani ya yi shi. Kaga dai mutumin nan ya taba zama dan majalisar wakilai na Ghana, ya yi na'ibin minista, ya yi minista, ya yi mataimakin shugaban kasa, sannan gashi ya zama shugaban kasa har aji uku ma za a ce. To me mutanen Ghana na ciki da wajenta suke sa ran zai faru idan John Dramani Mahama ya zo ya zama shugaba? Me burinsa a wurinsa? Bari mu ji daga wurin wasu 'yan Ghana da ke zaune a wasu ƙasashen waje irin su Jamus, Kamaru da Najeriya.
Sunana Alhaji Umar Dennis Mahmud, ni mutumin Ghana ne mai zama a ƙasar Jamus, kuma ni ne vice chairman na ƙungiyar NDC a Jamus baki ɗaya. Ghana gaskiya mun zabi democracy as hanyar da muka ga za mu bi mu samu zaman lafiya da taimakawa kasa da ci gaba da harkokin da zai kawo zaman lafiya da wadata ma mu mutan Ghana.
Ni ce Latifa, ƙasar Ghana, birnin Kumasi, kuma ina nan zaune a nan ƙasar Kamaru. Sannan dai a yau gaskiya alhamdulillah, alhamdulillah, muna farin ciki da wannan sakamakon zaɓe wanda John Dramani ya lashe wannan zaɓen. Muna fata zai kawo ci gaba sosai a ƙasar mu ta Ghana, musamman ma ɓangaren tattalin arziki da kuma wajen taimakawa 'ya'yanmu, musamman ma abin da ya shafi karatu na zamani da kuma wato bunƙasa wato abubuwan da suka shafi ɓangare na mata.
Sunana Muktar Abubakar Bagudu, matashi daga Nigeria. Wannan yana nuna cewa Afirka sun karɓi demokrasi hannu biyu. Sun san cewa zaɓe duba ake yi da abin da mutum ya yi kuma zai iya su zaɓa bisa abin da aka gani da abin da aka gamsu da shi. Wannan kuma yana nuna ma sauran ƙasashen Afirka da cewa ya kamata mu fito mu yi koyi da Ghana. A wannan sakamakon mun gamsu, mun ji daɗin yadda Ghana suka fito suka nuna ma sauran ƙasashen Afirka yadda ya kamata a tafiyar da ƙasa, musamman ma ƙasashen Sahel, wato Niger da sauransu, da ya kamata su ba demokrasi dama a samu gamsuwa da kuma ci gaba.
To a gaishe ku. To yanzu za mu kawo muku kashi na biyu na muhawarar da wakilinmu Baba Yakubu Makeri, wanda ya yi takanas ta Kano daga nan Washington ya je Ghana, ya kawo mana, ko kuma ce ya haɗa mana jim kaɗan bayan da shi mataimakin shugaban ƙasa na Ghana, yanzu kuma ɗan takarar jam'iyyar NPP, Mahamudu Bawumia, ya ba da kai bori ya hau na cewa ya da an da shi. Masu muhawarar sun hada da Alhaji Audu Arif, wanda jagora ne ko kuma jami'i ne na majalisar zartarwa ta ita jam'iyyar da ta yi nasara ta NDC, inda yake fafatawa tare da Alhaji Salim Mansuru Bamba na jam'iyyar NPP mai kula mata da harkokin da ke faruwa a yankin Ashanti. Za su duba abubuwa da dama, daga cikinsu akwai har me ya ja wannan nasara da Muhammad ya samu, kuma sannan ya aka yi bayan lokacin da ake zaɓe ba wani tashin hankali, amma bayan an gama zaɓe an shiga wanda ya nasara kuma aka ringa samun tashi-tashi hankula har aka kawo mutane fiye da 100. Ba da bayan haka, waɗanne abubuwa ne na farko da ya kamata shi Muhammad ya fara tankara? To malamai, bismillah.
Kai ta ɓangaren ku, menene kake gani yayi dalilin da yasa tsohon shugaban kasa John Mahama yayi nasara a wannan zaɓen da aka yi? Amma kana da minti 1 ka mai da martani kan batutuwa da Malam Salim yayi.
Eh, batu abin da zan faɗi shine, ka gani, bai kai lokacin ga mu ta nuna hannu ma juna cewa ne ya je yayi kaza. In mutum baka je ka kama me shi, ka san wanga NDC ne ya je ba, saboda Allah ku bar mu bari. Zai zo shine yake kirkiro tashin hankali da wasu abubuwa. Domin ni kaina ina zaune gindin talabishin, na ga reporter TV ya zo ya gwada muna kaman akwai inda ya sunan shi NPP wai suka shiga district assembly, har mashinin ganin mix concrete sun ɗauki kwamfuta, sun ɗauki menene, sun ɗauki menene. Menene dalili? Wai duk da abin da gwamnatin ga yayi musu wannan unguwan, Ba su iya sun vote mishi ba. Abin da yasa suka zo suka kwashi kayan su kenan.
To amma Alhaji Audu, kace ba an waɗancan da ake cewa NDC ne ba a tabbatar ba, amma kai ma wannan ban tsamman kai ma ka tantance ka tabbatar NPP ba ne.
Kuma aka ce NDC, ba ni na faɗi ba, ni na wanga ba ni na faɗi ba, ina so ka saurare ni da kyau.
Na'am. To.
Na ce reporter TV3 yana wurin ya ce suna gwada video abin da ya faru.
Na'am.
Yanzu haka muna maganin da sojoji sun je sun anshi wurin. She kuma yana cewa wai mutanen NDC kuma sun zo wurin, da suka zo menene nasu? Wai sun zo su protect wurin. Sojoji suka zo suka kore su, suma suka anshi wurin. Kaga wanga maganin gada nake yi, TV ya kawo suka yi, ba ni na faɗi ba, ina zaune ɗaki na gani TV ya kawo.
Na'am.
Abin da ya sa ni ban son ina da na ɗauko maganin ga duka ban ɗauko wannan ba.
Na'am.
Saboda maganin ga ban yan gaskata abin da reporter nan ya faɗi ma, ina zaune ga ban yan gaskata.
Haka.
Me shi nan ba a kama shi ba. Amma in aka je aka yi bincike aka ga wannan mashinin nan gidan wani, aka kama shi, aka san bati kaza kake, lokacin da mun iya mu fito mu yi magana. Abin da nake nufi kenan.
To, yawa. To je ga tambayanka me.
Kuma da farko na bar kun san abin da
Na'am.
na bar na fara muku kaman shekara 8 duka ana sakewa.
Haka.
Tun da muka fara wanga mulkin gadon demokradiyya, shekara 8 duka ana sakewa. Ko na John Mahama da aka fidda shi shekara 4, shekara 8 gwamnatin yayi. An yi Professor Mills shekara 4 bai kare ba ma da Allah ya sa ya je gidan gaskiya. John Mahama ya karkare nashi na wata 3, ya zo kuma an shi mulki ya yi. Lokacin NPP da kansu kamfen da suke yi ne, in ya ce shekara 4 kenan, sai su ce a'a, party aka ba, ba kai aka ba ba, shekara 8 kenan. Saboda shi shekara 8 duka kasan da muna sakewa. Ko batun kunci da ake Russian Ukraine, mun gaji da wannan. Kullum an ce kan Russian Ukraine ya faru, an shiga cikin kunci kasan ga. An shiga cikin kunci. Kuncin ma da aka fara na Allah sai in faɗi lokacin NDC ne. Amma an try yanda yake abubuwan nan ba zai je da gudu ba. Da NPP suka zo suka anshi, lokacin ne abin ya je da gudu. Sannan Russian Ukraine ya zo. Yanzu haka muna maganan ga, zan bar ka sani middle class citizen cikin kasan ga, wanga gwamnatin ya wipe su out, ba middle class. Yanzu class biyu ne daga masu kuɗi.
Wato masu matsakaitan tattalin arziki kenan kana faɗin haka, masu matsakaitan tattalin arziki kake nufi, wanda suna tsakanin talaka da masu da attajirai.
Na'am? Eh. To yanzu ba su nan. Yanzu sauran attajirai ne masu kuɗi da talakawa, abin da ya sauran kasan da kenan. Kuma abin da ya sa wannan abin ya zo, wannan haircut nan da suka yi, domin sun ansirance har sun rasa abin da za su yi. Saboda shi an zo ba a iya biyan wannan bashin nan da muka je muka anshi. Da yake ya fi shekara 60.
A gurguje ka dasa aya, na'am.
Eh, na dasa aya wurin nan, shekara wanda ya samu shekara 65 duka wallahi yana kan ƙwayoyi ne na jini, na shuga, abin da ake ciki kenan. Shi yasa mutane ke zuwa suna ajiye kuɗin su. In shekara ya kai ko wata 6 ko wata, in gwamnati ya ba su, da shi suke san magani, da shi suke san abinci da shi. Yau waɗannan mutanen na gwamnati ya riƙe kuɗin su shekara 2 kenan, ba wanda aka ba ko kwabo. Saboda wasu na nan sun mutu, maganan gada muke, wasu na nan suna kwance gida ba su iya san magani, ba wani zai iya sai musu magani.
To Alhaji Audu, yanzu irin abubuwan nan da ka yi ya sunan shi ka ambaton nan, shin wani irin mataki ne shugaban kasa ko kuma zababben shugaban kasa John Mahama zai ɗauka domin magance irin waɗannan matsalolin?
Eh, kaga wannan nasu kuma aka kare, kuma akwai na aikin noma. In wannan nasu gwamnati ya yi kaman za a zo a zauna. Domin lokacin da suka karkarya bankin kasan ga, gwamnati ya gaya musu muna neman biliyon 9 ne a ɗauki a taimake su su tashi. Kuma yau mun kashe biliyon 25, amma wasu na nan har yanzu ba iya an biya su ba. Saboda shi gwamnati zai fara duba waɗanda tsofaffin da ke ciki, duk wanda ya